Jama'a, barkanmu da warhaka daga tashar tamu da za ta dinga bayani game da mawakan Hausa, musamman Kannywood. Hamisu Breaker asalin sunansa shine Hamisu Sa'idu Yusuf, amma mutane sun fi saninsa da Hamisu Breaker, kuma sunan Breaker ya samu asali ne lokacin da yana yin wani salon rawa da ake kira breaking tun bayan kafin a san shi a matsayin mawaki. Shahararren mawaki ne musamman waƙoƙin Hausa, wadda sunansa ya karaɗe faɗin Najeriya, musamman yankin Arewaci. An haifi Hamisu Breaker shekarar 1992 a Ɗorayi da ke ƙaramar hukumar Gwale ta jihar Kano. Ya halarci makarantar firamare da sakandare a Ɗorayi. Har zuwa yau babu wani rahoton da ya nuna mawakin ya kammala jami'a. Breaker ya fara waƙa ne tun lokacin da yana makarantar sakandare, kuma ya yi waƙoƙi da dama kafin ya fara fitar da album, kuma waƙarsa da ya yi tashe ita ce Jaruma, musamman a yankin Hausawa a shekarar 2020. Tun bayan da bidiyon gasar rawar matar aure ya zama ruwan dare gama duniya arewacin Najeriya da aka yi lokacin bikin sallah, sai hankalin mutane ya koma kan waƙar tasa suka yi taka rawar. Wannan wakan taken shi shine Jarumar Mata, wadda Hamisu Breaker Ɗorayi ya rera ta, duk da cewa mawakin ya ce ya yi waƙar ne a ƙarshen shekarar 2019 kuma ya sake ta ne a farkon shekarar 2020. Za a iya cewa dubban mutane sun santa ba sai makon bikin karaman sallah ba, bayan wasu matan aure suka yayin rawarta. A wata hirar bidiyo kai tsaye da BBC Hausa da Hamisu Breaker ya yi a shafi na Instagram, matashin mawakin ya ce wannan gasa da mata suka yi ba ƙaramin farin jini ya kara mishi da waƙar ba. Ya ce waƙar ta yi matuƙar tashi a lokacin da ta fito, amma na yi tunanin ma tashinta ya ɗan ja baya. Kawai kwanan nan sai na ji ta sake karaɗe duniya. Babu shakka Hamisu Breaker fitacce ne a masana'antar fina-finan Kannywood. Yana ɗaya daga cikin fitattun mawaka masu tasowa a masana'antar. Hamisu Breaker yana ɗaya daga cikin fitattun mawakan soyayya a masana'antar Kannywood wanda suke da tarin masoya, inda ya fito da album ɗinsa da dama. Hamisu Breaker ya kasance mawaki ne kuma jarumi wanda ya yi fice a faɗin Najeriya, musamman arewaci da ma nahiyar Afirka da ma wasu ƙasashen Turai. Mawakin na ɗaya daga cikin mawakan Hausan da suke fitar da waƙoƙi kusan kowane wata. Watan da ta gabata ma mawakin ya fitar da wani wakansa mai suna Har Abada, wadda waƙoƙin yanzu haka ya sa masu kallo sama da 50,000, kuma yana ɗaya daga cikin fitattun mawaka wadda suke tashe yanzu. Sai dai Hamisu Breaker ba a ganin waƙoƙinsa cikin fina-finan Hausa. A cikin hiran da mawakin ya yi da mujallar fim, ya bayyana dalilin da ya sa ba a saka waƙoƙinsa cikin fina-finai, inda yake cewa gaskiya ba a cika ji na ba. Dalili na na farko shine yanayin saƙon da na zo da shi ba irin na fim ba ne, kasancewar yawancin wakan fim ana sanya maza da mata ne, ni kuma namiji ne kawai. Kuma na lura da yadda na kawo wani sauyi, kuma Allah ne ke yin komai.